Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
To, ‘yan uwa mata, muna fata komai yana tafiya daidai, kuma sai a yi ta shirye-shiryen azumi kamar yadda muka saba. Azumi yana nan tafe nan kusa ga mai yawan rai, kuma sai mu ta addu'a, mu ƙoƙari mu dage mu ci gaba da yi wa yaranmu da mazajenmu addu'a a wannan lokacin da lokaci ne kullum na amsar addu'a. Baya gajiyawa da mu, saboda haka kuma shi yasa ya ce mu roƙe shi. Kaga an baka dama sai kai ta roƙo, kai ta roƙo. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wata 'yar abu nan ɗan tambihi dai da zan yi ga 'yan uwa mata, musamman masu sana'ar zama kusa da wuta, kamar masu soya ƙosai, waina, gasa masara, awara da dai sauransu. Duk abin da kika san zaki dasa kujerar ki ga wuta a gaban ki ki ringa yi. To dan Allah 'yan uwa mata, a koyi zama. Zama a gurin sana'a yana da kyau. Sana'a ce da kika kafa, ba ca kika yi mata ne kawai za su zo ba, a'a, mata ne da maza, kowa wanda ya ga yana sha'awar abin sayarwar ki zai zo ya saya. Saboda haka ya kamata 'yan uwa mata mu riƙa koyan yadda za mu zauna. Idan ya kasance kin san kanki baki iya zama ba, a ringa saka dogon wando. In kika saka dogon wando kika ɗaura zani ko kika saka doguwar riga, ba wani wanda zai ce zai ga jikinki. To amma wallahi saboda rashin iya zaman nan na mata, wai sai mace ta zauna tana tuya, wani gashi nan a gabanta, shi kuma yana kallo abin da yake kallowa. Wani ba ma siyayyar bace, saboda ya san kina yin wannan abin, shi yasa zai zo ya sa ki a gaba ya riƙa kallon ki. To wa gari ya wayewa, ke kin zo kina sana'ar kosai ko wainaki ko ma dai menene, kuma can ga wani ya zo ya sa ki a gaba yana kallon ki. Shi yasa tarbiyya, hatta zaman nan tarbiyya ce. Mun gode wa iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri, ya ji kansu, ya gafarta musu kurakuransu. Wallahi ba irin zaman da ba a koya mana ba. A koya maka na zama kan tabarma, zama kan kujerar tsakar gida, zama in ma kuna da kujera mai tsawo an san yadda za ka zauna, iyayenka su koya ma. So da yawa ko kwanciyar bacci ce, in kika kwanta ba daidai ba, ni dai na sha duka ma a cinyata, saboda irin kana baccin nan ka bubbuɗe kafa ka yi meye irin na yara. To tun daga lokacin ake ɗaka maka duka. In an dake ka ai zaka gyara, gobe ba za ka kuma ba. In ka buɗe ɗin nan ka ji duka, ka tuna za a dake ka, ba za ka kuma ba. Saboda haka yanzu iyaye duk kun ƙyale yara komai sai dai su koya da kansu, kuma tunaninsu da naku ba ɗaya ba ne. Wataƙila za su ringa yin abubuwan da bai dace ba, amma wai sai a ƙyale yaro duniya ta koya masa. To don Allah 'yan uwata dai mata mu kula, mu koyi zama, mu iya zaman nan kamar yadda nake jaddada, saboda ni na gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma wani lokaci wucewa ma za ka yi ido ba shi ta shamaki, kawai idon ka ya kai gurin, saboda tsautsayi, wani tsautsayin ya kai ka, sai dai ka yi a uziya kawai ka wuce. To muna fata 'yan uwa mata don Allah za a dinga tuntuntuna wa 'ya'yayenmu ire-iren waɗannan abubuwan. Duka tarbiyya ce. Don ko mijinki in kina takama mijinki ne kika yi masa wannan wawan zaman, shi da lokacin ba wawan zaman yake so ya kalla ba, shi ma wata matsala ce. In ji malam ya ce sai ka dinga ba ka da dabarar da za ka yi wa miji komai akan lokacinsa. To ba ɗaya daidai daga cikin dabaru zama da miji, amma kuma yana da lokaci. Dama na ce Malam Abdulkadir ya toshe kunnensa, yau bai ji ni ba, bai san ma abin da nake cewa ba tunda ya shigo. Malam Abdulkadir Ali, barka da zuwa wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai, baka ji ba.
To banda rikici na Anti Lami, gadar da aka gaya wa duniya. A ce kuma ni kaɗai kan na ji.
To ai su A'a, to ai su kaga ba gani na suke yi. Tunda wannan taƙarƙarewar da na yi ina faɗa, da sun ga yadda nake yi jiki baki na kumfar baki.
Da za su yi dariya.
To kai ne na ce kar ka ji.
A ce ana bambami ba.
Na san sai ka ƙara yi.
To gaskiya ne wannan jan hankali ne da antin manya ta yi. Duk da dai ta taƙaita abin wai iyaye su dinga koya 'ya'yansu. To ai har iyayen, har wasu iyayen ba su iya ba.
Ai dan ma waɗanda ba su iya ba in su koya kuma su yi tunanin abin da suke ba da kyau ba ne, su koya wa yaransu.
Akan 'ya'yansu. To.
Wallahi saboda To.
Dama na gaya maka da wacce na gani babba ce. Wallahi muna zaune kau da kai na ringa yi saboda ga mu a cikin yara, na rasa yadda zan yi in mata ma magana ta gyara. Kuma daidai santar da take, wallahi wata yarinya ce a gurin, sai kaga wai gyara zani wai sai an ɗago shi sai a maka. Sai an ɗago a maka, kuma aka maka ga cinyoyi a waje. Haba, haba.
Wallahi. Wata an mata magana ta ce, "Habba, ni fa nai ta jin iska." To in ji an ce
Oh, ka ji ko? Ka ji ko?
To da ne suturar da mata suke sawa da yawa.
Allah ya sauke.
Sai ki ga in ka lissafa daga kan mayafi da fatala da zani da riga da siket da fatari, sai ka samu guda 10 kofi. Amma yanzu dukkan abubuwan an watse su. To taƙaita da Anty Lami ta yi akan abu guda biyu, ta ce ‘ya'ya, to wallahi har da iyaye. Sannan na biyu Anty Lami ta taƙaita akan masu sana'a. To wannan shine kana saboda bambancin da ke mai sana'a da mara sana'a, idan ba sana'a kike ba ko wuciya kika zo yi, ko kallon ki mutum ya cika yi, mafi yawan lokaci kina da bakin ki zage shi ko ki zumbura baki ko ki kalli wani gun. Amma kin zo kina sana'ar da wani akan ₦5 zai zo, yadda Anty Lami ta faɗa, zai zo sinima. To sinima man kin zo kin zubar da duka darajar ki da komai.
Eh man, eh man, eh.
To ka gani ya sami sinima. Su da wa'innan matan masu siyarwa, to da kuma waɗanda ma ba komai suke siyarwa ba. Akwai macen da in za ta kasuwa, yadda kika san za ta fashion parade, kamar gasar kyau za ta je ci. Ba ta fahimci yanzu zan shiga cikin jama'a ne, sutura kala kaza na sa ba ya kamata in sa, kala kaza ya kamata in sa ba. Wallahi akwai kayan da za ki ga duk kaurinsu da rufe jiki. Mace nan ta san mecece ita mace, saboda mace duniya ce. Macen da ta ci amsa sunanta na wannan duniya, wallahi ta san kalar mayafin da za ta sa. Za ta gaya miki wannan mai santsi ne, ni da zan shiga kasuwa sau nawa zai sauka, sau nawa zan mayar. Dukkansu a cikin harkar karantarwa akwai shi. Duk wanda ya ko da NCE ne zai gaya maka yadda in an zo classroom manager, akwai lokacin da in ka fita ko ɗalibanka kin wannan shiga zai zama ba darasin da ke koyarwa suke ji ba, ke suke kallo. Wani da ake yawan ba da misali shi babbar riga ya sa ya tafi aji mai santsi.
Yawwa.
Wallahi sai da ya kusa fitowa daga ajin ya ta karkare yana bayani, sai ji yaran suna musu sau biyar ya ɗaga.
To, ya sauko ya ɗaga ya to lissafin ɗaga kaga attention ɗinsu ma baya kan abin da yake koyarwa.
Ɗayan yana sau bakwai ne ashe su lissafin ɗaga rigarsa da zamiya yake. To saboda haka akwai matan da su ma ba kasuwar suka kasa kaya suka ba ɗan iska mai dattin zuciya lasisin ya zo ya kalle su ba. A'a, fitowa suka yi za su je kasuwa ko suna aiki ko suna koyarwa, amma za su shigar da madadin abin da suka fita yi zai canja. Kuma kamar yadda nakan faɗa, ban taɓa ganin mara adalci irin namiji ba. Maza mu yi haƙuri. Amma namiji ne za ki je ki wannan wawan zaman, ya zo ya zauna ya ƙare miki kallo, yana tashi kuma da shi za a zage ki a majalisa. Shi zai ba da misali. Sai ki ga da in kin kasa 'yar kayan siyarwarki maza biyu ne suke zuwa, amma yanzu sai ki ce farin jini, Allah ya sa sana'a albarka. Wallahi maza har magidanta sai ki ga suna layi.
Allah sarki. Wai, wai.
Ba layi suke na sana'ar ba.
Na sana'ar ba.
Sinimar da kika buɗe ce.
To.
So da haka da yardar Allah, tun da yanzu ba a wannan gaban muke ba, Anty Lami ce ta tsunguno maganar nan. In Allah ya da za mu program akan mata a wajen gida. Saboda rabin tattaunawa da muke duk tsawon lokacin nan muna ba da dabarun da za a zauna a gidan aure ne lafiya. Da za a samu mijin da kuma za a zauna a gida aure. Saboda gida shine ainihin muhallin mace. Fitowar ta waje laruri ne.
Haka ne.
Dalili ne na ta yi ta koma jazz kuma halattacce ne. To za mu samu lokaci mu yi a kan wannan fitowar tasu. Amma dai mata, tsarabar da Anty Lami ta bayar wallahi mu riƙe shi. Ko kina sana'a ko bakya sana'a, sanda za ki sa ƙafarki ki fito daga gidanku, ki san kin za ki fito wani guri ne, wace irin shiga za. Yadda ta faɗa, in baki in ke a halitta kin ɗau hali daman ke ballagaza ce, to ki samu kayan da ko farfaɗiya kika yi ba jikinki ba zai buɗe ba.
Shi kenan. Yawwa, ba zai
Ka saka dogon wandonka mai roba a can ƙasa, wata sai ki ga har da safa.
ƙwarai.
Saboda mayatar mazan ta kai da wani dunduniyar ƙafa ki ce ya zo kalla.
Sai sosai.
Kuma ba kallon ne abin haushi kin burge shi ba, shi zai je yana tozarta ki.
Haka ne.
Nan muka ba da labari a Lami ko sanda muna 'yan mata, wacce wai za ta zo take ta cewa wallahi farin jinin samari ne ita, abokin saurayinta ma sai ya ce yana son ta. Na ce sakarya, Abin da kika yi wa saurayin ya je ya ba da labari.
Shi ne.
Saboda burgewar musamman ƙananan samarin nan su zauna a majalisa su faɗi wani abin akan mace. Ta yi min kaza, ta yi min kaza. Ke ma haka kina nan kina sai da awara kina farin jini, ba awara ake wa layi ba. Ba wakin ba ne. Ke ma kina ganin a gun aikin ku kina farin jini, wannan tabarrajin da kike yi kuma suna gama za su ce ai ga wata shashasha nan.
Haka.
Ai in kana son ka zo ka ɗau caji, in kana son ka zo ka rage zafi, ga wata shashasha nan. Da ka kula ta ta saki baki ku ta zance, daman ta yi shiga half naked. Kuma wallahi baki fita daga cikin maganar da ma'aiki ya ce, ya siffanta wasu mata ya ce za su zo ranar alƙiyama, alamun ƙarshen duniya, daga ciki za su zo kasiyatun ariyatun, suna da kaya amma tsirara suke.
Duniya. To.
To mun ba da misalin mace mai hankali da ba ta sa mayafin da zai sauka har ta gyara rufe mayafi a ga jikinta ko wuyanta. Ke kwa zani ne wai falau kin ɗauke shi kin buɗe kin rufe a duniya. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, ma'aiki da tausayinsa kuma da yake bil mu'minina ra'ufur rahim, cewa in ka ga wa'annan matan ka tsine musu dan tsinannu ne.
Wai.
Suka ce wani ruwan ake cewa ba za ta jiyo ƙanshin aljanna ba. Tabarruji ne, wala tabarrajna tabarrajal jahiliyatul ula. Kada ku fita da gaye gaye, kada ku fita rabi tsirara yadda jahilan farko suka yi. Duk al'umman ma da addini ya zo mata ba ta yi wannan shigar ba. Al'ummar da ta yi wannan shigar Allah ya faɗa labari na gaskiya shine wacce suka shiga fataratul rusul, suka shiga lokacin da ba annabta. Annabi Isa ya nisa, ma'aiki bai zo ba. Tabarrajul jahiliyatul ula, jahiliya ta farko. So haka za mu samu lokaci mu yi mata a wajen Allah da Anti Lami sai ke rubuta mana.
Yana nan insha Allahu.
Topic ɗin namu sai yawa yake ƙara yi.
Eh, to ai yawwa, gidan aure ya riƙe mu, muna ta fama kuma ga abubuwa suna shigowa.
Gidan aure ya riƙe mu.
In Allah ya yarda za a yi a cikin wannan shirin.
Wallahi.
Saboda haka muna fata kamar yadda kuka ji ratse ne muka yi a cikin gidan aure, kuma dole za mu ci gaba da abin da muke tattaunawa wanda in Allah ya yarda abubuwan sun kasu kashi-kashi. Wanne muka ce za mu fara ɗauka akwai?
Yanzu wanda dama mun ɗauko muka ci wannan satin za mu yi akan rawar da malamai za su taka da kuma midiya.
Yawwa.
Kin ga daga cikin jiya, tun da jiya ya kamata mu fara hirar, garin wannan ratsen namu muka yi ta'aliki har muka je muka kuma waɗa.
Haka ne. Aka cinye lokacin ba?
Eh, to yanzu za mu fara da malamai. Anti Lami, harkar auratayya alaƙarta da malamai. Menene alaƙarta da malamai? Duka malaman addini, musamman waɗanda suke gogaggu suka ɗan fahimci rayuwa, suna bawa mu'amalar aure muhimmanci. Da yawa sukan tsoma baki a cikin matsalolin gidan aure. Da yawa al'umma sukan mai da su su ne masdari, shine tushe da suke koma na farko lokacin da suke da larura ta aure. Da in kika ji an tuntuɓi malami mafi yawan lokaci saki ne. Na saki matata a saki uku a kalma ɗaya, fatawa ce. Duk da ita ma ɗin tana buƙatar nazarin da za mu bayar. To amma yanzu za ki ga yawanci malamai na addini sukan tattauna matsalolin gidan auren. To tattauna da suke a ya take, kuma mu menene nazarin da muke da shi a cikin wane nazari muke da shi a cikin wannan tattaunawa tamu. To daga cikin malamai mafiya yawa, ba ma nufin gaba ɗayan malamai, muna nufin daga cikin abubuwan da malamai suka fi tattaunawa, fuskar da suka fi bawa aure shine sun fi bashi fuska, Anti Lami, ta fatawa. Haƙƙi. Menene haƙƙi? Kin gane? Shi kuma yadda muka faɗa, harkar aure duk wanda ya nazarce ta mai zurfi abu biyu ne a ciki. Akwai haƙƙi, akwai kyautatawa. Wanne ne yake danna wani in ana so a zauna lafiya? Kyautatawa.
Kyautata sosai.
Anti Lami, idan mata da miji suka nemi haƙƙinsu, kowa ya tsaya sai an ba shi haƙƙinsa a aure, aka ajiye kyautatawa, tafiyar ba za ta yi nisa ba.
Gaskiya ba za ta yi ba. Ba za ta yi.
Tafiyar ba za ta yi nisa ba. Kowa ya ce an tsaya tik for tack. Kaza ne kaɗai haƙƙina, shi kaɗai zan yi. Kaza ne kaɗai hurumi na, kaza ba zan ba, ba kyau ba haƙƙi ba ne. To ba zai yiwu ba.
To shi yasa amma mafi yawan lokaci malamai idan sun tashi sai su ɗauki wannan abubuwan su fi tattaunawa akan haƙƙi. To yana ɗaya daga abin da za mu ja na biyu kuma da za mu ja hankali a kansa, malamai suna da jahi, suna da girma da ɗaukaka a cikin al'umma, ta yadda ko da shawara suka bayar akan abin da ya danganci zamantakewa aure, ma'auratan suna ɗaukan wannan su ba shi kima gwargwadon kimar da suka ba wa malamin ko gwargwadon kimar da suke ba wa addini. Shi yasa wani malamin zaki ji ya faɗi wani abu na shawara ne wanda ya faɗa gwargwadon fahimtarsa da rayuwa, amma ba shi da goyon bayan aya ko hadisi, amma za ki samu mafiya yawan masu sauraro sun ɗauke shi, sun ƙanƙame shi kuma suna kafa hujja da shi. Za ki ji wani ya ce ai mata kala kaza ne, da mace kaza, da mace kaza, da mace kaza, kuma shikenan za a ɗauka sai a yi gaggagan malam ne ya faɗa.
Da shi ba.
Su da haka shi yasa dole jan hankalin da shirin ya fito, wata rawa malamai ya kamata su taka gurin gina gidan aure ingantacce. In muka haɗe su da midiya, mun aje midiya za mu fara malamai, to yana ɗaya daga cikin sa haka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin alƙur'aninsa mai girma sai ya kira da malaman a cikin suratul Nahl ba, sai yake cewa udu ila sa'udu billahi minash shaitanir rajim, udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sai Allah fasara a taƙaice, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ku masana, ya ku malamai, ya ku masu ilimi, ku kira zuwa ga tafarkin Allah bil hikimati, da hikima. Abubuwa uku ya ba malamai guziri. Na farko hikima, sai malamai, wani malami gwani a garin tafsiri satukan da suka gabata muna karatu a gaban shi, sai yake fassara wannan, ya ce bil hikimati, ya ce malamai sun ce ku kira da hikima, alqur'ani kenan, nassi alqur'ani da hadisi, wal mau'izatul hasana, da kuma mau'izatul hasana, sai shi kuma ya ce wa'azi mai kyau. Hikima ba a ce hasana ba. Ku kira zuwa ga Allah da hikima shine ayoyin alqur'ani, amma wal mau'izatul hasana, da wa'azi mai kyau. Da Allah ya gaba ya ce idan kuma an samu saɓani, wajadilhum billati hiya ahsan. Idan kuma saɓani kuka zo warwarewa ko muƙabala kuka zo yi, to ku yi abin kuma da billati hiya ahsan, da abin da mafi kyau. Wancan wa'azi mai kyau, wannan kuma abin da mafi kyau.
Mai kyau. Kyau.
So da haka lokacin da ka zo warware magana auratayya, dole sai kai tsallan baɗake ka koma na ƙarshe. Komai ka kalli maslahar al'umma, ka ba da hukunci da abin da shi ne mafi kyau. Akwai wani mashahurin malami a Kano da haka har ake raina fatawarsa, ake ganin ya fiye sakaci, ya fiye sauƙi. Saboda idan ya tashi maslaha yake kalla. Musamman in ya zo magana akan auratayya, maslahar menene zai zama. Akwai malamin da na taɓa baki labari a nan gidan Anti Lami. A shiri ake da shi a kafafen yaɗa labarai. Kin san ma wanda kafafen yaɗa labarai mai hoto?
To.
Wata ta buga waya ta ce, malam, iyayena za su yi min auren dole. Me ya kamata na yi? Sai ya ce ki tafi kotu.
To.
Addini bai yadda da auren dole ba. Na baki labarin gwargwadon sanda wata ta yi mana tambaya irin ta. Ta ce iyayenta za su yi mata auren dole. Na ce mu ba sakarkaru ba ne. Ki zo mu tattauna in dan Allah ne mu ji auren na dole ne.
Na dolen ne ba?
Anti Lami ke uwa ce. Sai yanzu yarki ta kai shekara 18 sai ta ɗauko wani ɗan caburus ɗan wiwi.
Ƙwarai da gaske. Ina.
Kawai dan kai ki matsa mata sai ki ce sai ki zo kawai ku fara biki.
Mummurɗe gashi.
Ke da mahaifinta sai ku taro ɗan abin da kuka tara ku zo ku yi wannan kabet da komai, gobe ya sake ta. Nan wata take gaya mana ko ta ce uban ya ce in ta yadda auren ta ya mutu kar ta dawo gida, saboda daman tun farko ya ce kar ta auri mijin.
Ya ce yawwa, ƙwarai.
Ya san hali. To yanzu a wannan al'umman ne za ka dogara da iyaka kalli fuska ta shari'a, yarinya ƙarama ta ma waya ta ce maka wai za a mata auren dole, ka ce ta tafi kotu.
Sai an sa.
Aure aka je za a yi sulhu, ɗaya daga cikin dangin ma'auratan da ya tashi ya ce wallahi in dai wannan ɗan nawa ya haifu wannan ba za ta koma gidansa ba. Aka ce saboda yawa, ya ce mutuniyar da ta kai mu kotu don ta tozarta mu. A ƙasar Hausa da muka ɗauki kotu tozarci ne, shi ne za ka ce wa ‘ya ta kai iyayenta kotu a kan abin da baka bincika ba, ba ma ka gano me haƙiƙanin abin da ya faru ba, wa iyayensa suka kawo, ita wa ta kawo, me auren dole, ita ta fassara ma Abin da ya faru a gidansu a matsayin auren dole ne, ka ce ta kai shi kotu.
Gaskiya haka. Kuma baka ji ɗaya ɓangaren ba.
Yanzu in ta kai su kotu, sai alƙali ya ce an yanke hukunci, ba su isa su mata auren dole ba, ta auri wanda take so. Sai suka ce to shikenan, ta je, ba ruwan mu ya ita. Ta je ta aura.
To.
Tsakaninka da mahaliccinka za ta ga haske?
To.
Nan fa aka kawo ƙissar Jurai, mahaifiyarsa ta je ta yi mishi magana.
Ina.
Anti Lami, ai mun ƙissar nan.
Mun yi, yana sallah.
Yana sallah, sallah fa yake, amma da ta fusata ta yi mishi addu'a Allah ya jarabe shi da wani abu, sai da aka jarabe shi. Mace ta zo ta yi mai sharin shi ya mata ciki. Sallah yake fa, ta yi kiransa bai amsa ba. To balantana wacce za ta fifita wani galahanga da ta haɗu da shi bayan tana da haƙori 32 a kan wa'inda Allah ya ce wala ta ƙullahuma uffin wala tanharhuma, kakka ce musu kai, kakka hantare su. Wani malami ya ce in aka faɗi mafi ƙasƙantan abu, to ana nufin kin ga min babu aula babba ma kenan. Iyayen da aka ce kakka ce uffan, su ne kuma aka ce su ce yi kaza, ka ce ni ba zan ba, kaza zan.
Ka ce ba zan ba.
Kuma Anti Lami, kuma sai kai iyaye sai ku haƙura, kuma sai ku ebo dukiyarku da komai, sai ku zo ku taya ta ku yi bikin ta yi abin da ta yi.
Ku zo ku yi. Wai.
Kuma in ta je in ya lalace kuma ta ebo kayan baki ta da gidanku.
Ta kuma dawo muku. Gaskiya.
Akwai abubuwan da za ka ga a haƙiƙanin gaskiya in mun tafi fatawa haka ne, amma in muka bi asalin abin, yanzu wacce ake kafa hujja mafi yawan lokaci da ita ce ta tambayi ma'aiki akan auren dole, da ma'aiki ya ce tana da ikon, iyaye ba su da ikon su aurar da ‘yarsu auren dole, ita sai ta ce to ita ta yi biyayya ta bar an iyayena, tana son dama ta ji hukuncin shari'a.
Ta bar. Ta ji ne, eh.
Yanzu Anti Lami, wallahi wallahi azimu, ko uba ne ya rabu da uwa ya zaɓa wa ‘yarta miji don ta ƙuntata masa, ta karɓa ta bar Allah ta gani.
Sosai.
Ta yi biyayya ta gaya Allah ya zafi da Allah.
Wallahi zai mata maganin abu. Zai mata maganin.
Ai ke yanzu in na ce ɗauko labari, wallahi ban zaki wanda ba mu da lokaci, wacce aka yi wa auren mugunta ya zama mata alheri.
Ni ba ma auren mugunta ba ne wallahi. Auren dai ba dai taso.
Aka yi mata.
Aka yi mata auren ta yi biyayya.
Ta.
Wallahi tallahi sai da ta zama sarauniyarsa.
Ta.
Sai da ta zama sarauniyarsa, kuma a babu shi kullum kuka take babu shi.
Ta. Ta.
Amma dan so babu shi.
Ta.
Babu shi, amma ta yi biyayya.
Amma sai da ya zama mata alheri.
Amma sai da ta zama sarauniya.
To haka abubuwa suke.
Haka ne.
Saboda haka hikimar wannan tattaunawa tamu shine daman malamai da ƙofofin da za su shigo gurin yin sulhu, amma in suka kalli jayinsu dole da haɗari maganarsu, da haɗari. Saboda akwai matar da na gani ita ma shigen haka, ana rigimar aure ita da mijin. An kusa sulhu, ta ji irin wa'innan fatawoyin na rediyo. Malami ya ce, wai malami ne fa ba da fatawa, wai girki mace ta yi girki ba dole ba ne. Ana cikin rigima ba ta iya girki ba.
Shi kenan kuwa.
Tana ji ta yi rikodin.
Sai ta ce to ai ba ka san yaran matan nan haka suke ta faɗa. Ko irin a social media ɗin nan. Saboda ban sani ba renin auren ne ko gani muke gaba ɗaya da mu da mazan dukkanmu ɗaya sa'anni ne duk komai sai a ji ana ai to girki ba dole ba ne. Girki ai ba dole. Ke kuma in aka ambato miki wani abin da yake yi miki ba dole ba ne, aka ce miki ba dole ba ne, ba za ki ji daɗinsa ba.
Ba dole ba. To yanzu malamai kin ga in sun fahimci haka za a gane haƙƙi sai an cakuɗa shi da kyautatawa.
Yau. Yau. Kyautatawa ƙwarai ƙwarai.
A gidan aure za a zauna lafiya. Kin ga yanzu Anti Lami, yanzu tsakani da Allah ki ɗauki wata mata yanzu ga ta a gidan aure, batta girki, batta shara, batta ko me take to?
A ibadar ba?
Kuma yanzu shi malamin da ya gaya miki wannan fatawar girki ba dole ba ne, shi zai kawo miki daga cikin akhlaqul Mustafa, kyawawan halayen Sayyidina Rasulullahi, yana taya matansa aikin gida.
To.
Me yasa annabi ya matansa suke?
To.
Yana taya su aikin gida. Ashe suna yi kenan ko?
Ƙwarai.
Bari mu kwana a gidan annabta. Allah ya
Ƙwarai da gaske, za insha Allah gobe sai mu ɗora a kai. To ma sauraro, za mu dakata a nan. Lambar da za a rubuto mana wasiƙa ita ce 08143310744, 08143310744.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin